Assalamu alaikum masu sauraro, kafin mu je ga fassarar mafarkinmu, ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bushara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fassara ba, akwai wanda yake bushara daga Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba, sai in ya duba fassara. To masu sauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu. Fassarar mafarkin wanda mafarkin jima'i da dabba. Wanne mafarkin yana jima'i da wata dabba zai zama ƙasƙantacce a cikin jama'a. A wata faɗar kuma an ce wani abin kunya zai sami mai irin wannan mafarkin. Sashen malamai kuma sun ce jima'i da dabba a mafarki cuta ne da ƙunci da garari ga mai mafarkin. Allah ne masani, Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Amin.